Rasulullah, baya kamata a gare ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin yadda da shari'arsa cutar da shi ne. Ya zo ya shekara 23 yana kafa wannan addinin, kai kuma ka yadda da shari'arsa, ko ka zo kana rushe shari'arsa, kamar yadda yan Kala Kato suke su zo suna rushe shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi da ya shekara 40, da ya shekara 23 yana kafa. Su zo su ce shi bai iya ba, da haka su za su yi bayani amma shi ba zai bayani ba. Su ne suka san ƙur'ani amma annabi bai san ƙur'ani ba. Kuma ga mutum ko kunya baya ji, ya zo ya kafa kujera wai yana fassara ƙur'ani amma bai da tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan akwai tabewa a ciki. Ko a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da shari'a ya tafi, amma wani ya zo yana neman ya mata kwaskwarima. Shi sa za ga duk mutumin da yake so ya kafa wata hanya ta bata, to kokarinsa shine sa wa mutane wasu wasi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an zo an karanta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Haram wata bintu Milhan, wadda da ita da Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik ‘yan uwan juna ne, kuma dukansu muharramai ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka kamar irin su waɗansu malamai irin su Ibn Abdul Barr, wasu suna ganin cewa sun haramta, wato ta haramta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi ta hanyar wato ‘yan uwantaka, wato ta fuskar mahaifinsa ko ta fuskar kakansa. Amma su suna ganin a'a, ta fuskar nasaba ne ba, wanda kuma mace da take muharramarka to za ka iya keɓewa da ita, za ka iya magana da ita. Don haka sai ga wani malami ya fito da sunan malanta, ilima ana ce professor, sai ya ce wai duk hadisin da ya tare ya wato ya tauye daraja annabi sallama ba za a yarda da wannan hadisin ba. Kaga wannan ƙarya ne. Ba wani hadisi da in dai ya inganta da dukkan ƙa'idoji na inganci a ce wannan hadisin ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ƙarya ne. Shi sa malamai suka ce, shi sa za ga Imam Zuhri, kamar yadda yake a cikin littafin wannan Khatibul Baghdadi na Al-Faqih wal Mutafaqqih, ya faɗo ta kallama ya ce sallimu lis-sunnati wala tu'ariduha. Kawai ku sallama wa hadisi ya in annabi ya ce kawai ku sallama. A Allah ba ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Shi sai ya ce ku sallama wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku kokawa da ita. In kaga sunna ta inganta, to ba sunna ingantacciya da ta tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa malamai suka ce in kaga wani ya zo ya ce hadisi ya tauye darajar annabi sallama, to abu biyu ne a ciki: ko dai mummunar fahimta gare shi, bai fahimci abin da ake nufi ba, ko kuma ya yi mummunan tawili. Amma in dai zai fahimce shi yadda magabata suka fahimta, to zai san wannan babu matsala a ciki, babu matsala a ciki. So da yawa in kana so ka fahimci annabi sallama, ka fahimci al'adu na Larabawa, ka faɗi al'adun Larabawa. Shi san an zo an faɗi wani abu sai ka ce a wannan ai bai dace ba, bai dace ba. Kai ne shari'a? Har a samu mutane wai professor guda fa wai ya ce wai duk wani hadisi da ya ci zarafin annabi sallama wai ba za a yi aiki da shi ba. Ina hadisi ya ci zarafin annabi sallama? Ku dai kuna da mummunar aƙidar ku da kuke ganin cewa ba za ta zauna ba sai kun sa mutane wasu wasi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai shine, kuma ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Wannan addinin sai Allah ya ɗaga shi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullah.
Wannan shine ka'ida. Kaga mutum ya fito yana faɗar ka'idar da malamai ba su faɗe ta ba, kawai da molanka ya faɗe ta, da molanka. Kuma a daidai mutum yana magana da jahilci, kuma yana ƙoƙarin jahiltar da mutanen da suka faɗa abin da yake shine daidai. Kaga wannan ba daidai ba ne. Bukhari da Muslim ba yadda za ka yi da su. Daga ran da aka rubuta Bukhari da Muslim zuwa yau, al'umma sun karɓe su a matsayin masdari da suke koyo addini a ciki. Na kai ba za ka isa kai wani abu ba, za dai ka iya zuwa kai hayaniya ka tafi. Har ma shi wannan yana wata magana, wai yana cewa wai in dai za a rinka karanta irin waɗannan hadisan, to lallai Abdul Jabbar ba a mai adalci ba saboda ilzami ne. Sai na ce to ko dai malam bai san me ilzami ba, ko kuma son zuciya ya sa ya faɗi maganar da ya faɗa. Ɗaya daga cikin biyu ne. Mutum ne ya zo ya karanta hadisi, ya fassara hadisin da kalmomin da ba sa cikin hadisin, ya faffaɗa wa Annabi sallama magana yadda yake so. Aka je aka titsiye shi, aka ce ya faɗi wannan lafuzan da yake fassarawa, ya faɗi ina suke a cikin hadisan, ya kasa. Domin wani son zuciya a cikin wannan. Amma sauran hadisai da ake fassara, in ka zo za a nuna ma inda suke. Kawai dai abin da nake ba wa ɗaliban ilimi shawara, mu ringa karanta hadisi tare da sharhin malaman hadisi. Ba wani littafi da za ka samu babba na hadisi face sai ka samu an mai sharhi kala-kala. Sai kaga an mai sharhi kala-kala, malamai sun faɗi maganganu kala-kala. Sai ya kalli wace magana ce ta daidai, sai ka zo kai bayaninta. Kan mu ringa fassara hadisi da molanka. Muna gane? Amma da duk lokacin da aka karanta ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji wani ya ce wai ya tauye wa manzon Allah sallallahu alaihi daraja, wallahi ɗaya ne daga cikin abu biyu. Ko dai yana da mummunan fahimta, ya yi wa hadisin mummunan fahimta, ko kuma ya masa mummunan tawili, ya mai mummunan fassara. To wannan shine abin da zai sa ya faɗi wannan. Da aka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wuta yake kai mutum. Shi yasa ya ce walladina yu'duna rasulallahi lahum adabun alim. Allah madaukin sarki ce yahlifuna billahi lakum, za su ringa rantse muku da Allah. Ma'ana za su ringa rantse muku da Allah. Me yasa za su rantse muku da Allah? Shine liyurdukum, dan su yardar da ku. Yahlifuna lakum annahum ma qalu shay'an fihi intiqasun lirrasul sallallahu alaihi wasallam liyurdukum bitilkal ayman. Za su rantse muku cewa su ba su faɗi komai game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka yi masa. Na karanta hadisin cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Mustadrak na Hakimun Nisaburi. Za su faɗi magana sai zo su rantse muku cewa ba su faɗa ba, ba su tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kuma ayan na nufin yahlifuna lakum annahum ma takhallafu anil ghazwi illa li'udrin, ko kuma an je yaƙi saboda munafukai ne sun ki fita dan a kayar da muminai, sai zo su ringa rantsewa cewa wallahi uzuri ne yasa ba mu fita ba. Su ringa rantsuwa suna cewa uzuri ne. To duk suna yin wannan ne dan ku yadda da su. Sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzansa su ne suka fi cancantar su yarda da su, su yarda da su, su nemi yardar Allah, su nemi yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kanu mu'minina, in sun kasance mu'mine ne su. To a nan gurin akwai wata magana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bayan an ce Allah da manzansa aya biyu kenan, kaga sai a ce ahaqqu an yurduhuma, amma sai aka ce mai ahaqqu an yurduhu, shi suka fi cancanta su yadda, su nemi su yardar. To a wannan gaba malamai suna yin magana guda biyu. Wanda daga cikin malamai suka ce a asalin ayar shine wallahu ahaqqu an yurduhu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Yadda an shine asalin magana, wallahu ahaqqu an yurduhu, mun gane, wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. To amma saboda kar a maimaita, kuma samun na farkon ya tabbatar da na biyun, kawai sai aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'min.
Allah da manzansa su ne suka fi cancantar su yardar da su, su nemi yardar su in sun kasance mu'mine ne. Wannan ita ce magana.